Wannan manya ne. Amma dai wannan manya ne. Kyau. Da wannan kayan nauyin, wannan tsadar wayar ya haifar da bala'i.
Yasa Borno sun yi bani.
Nan ma ya kamata a yi. No, wannan mace su kula.
Wannan ai nan.
Ana ba ƙananan kuɗi ba ne. Amma can aƙila an zaba waya ko?
Come this way. UD Jigawa. The suspect will be charged to competent court for prosecution after the conclusion of the investigation. The state commandant of NSCDC. Inda zan gabatar muku da wasu daga cikin nasarorin da wannan hukuma ta samu wurin kawar da ayyukan ɓata gari a dukkan faɗin jihar nan. A ranar Laraba 14 ga watan 8, 2024, ta wasu bayanai da aka samu na sirri, hukumar ta yi nasarar kama wani wanda ake kira Hassan Suleiman, ɗan kimanin shekara 25, wanda ya hito daga sabuwar unguwar Ƙofar Ƙaura da ke nan cikin birnin Katsina, da tare da Kamaluddin Shu'aibu, wanda aka fi sani da Ɗan Kaita, ɗan kimanin shekara 22, wanda yake Goruba Road, shi ma duka dai a cikin birnin Katsina. Su wannan wanda ake zargi wani gang ne wanda suka shahara wurin tone ita wannan waya ta hitulu wanda suke ba da hasken wutar lantarki akan titina a cikin jihar Katsina. A yayin da ake gudanar da bincike, wanda ake zargi sun ansa laifinsu, inda suka yi bayani kamar haka cewa ranar Laraba 14 ga watan 8, 2024, shi Hassan Suleiman ya haɗa baki da wani wanda ake kira da Mubarak, wanda aka fi saninsa da Tulaka, wanda yanzu haka muke cikin nemansa. Tare suka je titin Hassan Usman da ke nan cikin birnin Katsina kusa da ma'aikatar Works, inda suka tono ita wannan waya ta wadda ke samar da abin wanda ke aiki da hitilun lantarki, wanda suke samar da wutar lantarki a kan hanyoyinmu da ke cikin birnin Katsina. A lokacin da suka gama tonewa, sai suka tafi suka samu wani tsohon gini, suka kunna ma wannan kebul wanda suka tono wuta, suna ƙone shi domin su fidda ainihin wayoyin da ke ciki. Yayin da suke cikin wannan aiki, Allah ya ba da sa'a aka samu bayanai na sirri akan wannan abu, inda jami'an anti-vandal suka kai farmaki suka kama biyu daga cikinsu. Amma shi wanda ake Mubarak, wanda aka fi sani da Tulaka, da kuma Nura, wanda aka fi sani da Hannun Biri, suka gudu, ba a samu kama su ba. Wannan shine ainihin armoured cable ɗin da suka ƙone. Abubuwan da aka samu tare da su shine wannan armoured cable da kuma shi abun yanka gashi nan na zarto. A yayin da ake gudanar da bincike, sun yi bayanin cewa sati guda da ya gudana, da ya gabata, sun je wannan wuri inda suka tono wannan armored cable ɗin, suka je suka sayar da shi ga wani wanda ake kira da Taƙale, wanda yanzu haka hukuma take cikin neman shi. A wani nasarar kuma, hukumar ta kama wanda ake kira da Aliyu Yunusa, ɗan kimanin shekara 16, ɗan asalin Ƙofar Durbi da ke nan cikin birnin Katsina. Shi Aliyu ana zarginsa da ya tono wayar fitilar lantarki wadda ke bada hasken lantarki a tituna, inda bayan ya gama tuna ya je ya ɗauko keke napep ya loda ya taho bisa hanya, wanda jami'an anti-vandal team suka samu sahihin bayani suka yi nasarar kama shi. A yanda ake gudanar da bincike, ya ansa laifinsa, inda ya bayani kamar haka cewa ranar 15 ga watan 8 2024 ya je wannan titi na Hassan Usman Katsina, inda ya amfani da abubuwa daban-daban ya tono wannan cables, sannan ya je ya nemo kurkura ya zo ya loda mata. A yayin da yake cikin tafiya aka samu nasara aka kama shi. Abubuwan da aka samu tare da shi sun haɗa da roll biyu na armour cable ɗin, sannan kuma akwai wuƙa, akwai zarto, akwai ƙarfe na iron bender, sannan da kuma keke napep ɗin da ya lodo wannan kaya, wanda za ku ganta ga ta nan kamar haka. A daidai wannan gaba nake kira da al'ummar jihar Katsina da su ƙara ƙaimi wurin bin doka da oda. Sannan kuma mai girma kwamandan na hukumar civil defense ta jihar Katsina yana kira ga iyaye da su zamo masu sa ido ga dukan ɗiyansu, su kuma zamo masu ba su gargaɗi da jan hankali domin su kiyaye dukkan ayyuka na baɗala da kuma ayyuka na ɓata gari wanda za su iya jefa al'umma cikin damuwa. Mun gode ƙwarai, amma za ku ji daga bakinsu kamar haka. Kai, ya sunanka? Hassan Suleiman. Ga ka a headquarter hukumar civil defense da ke nan jihar Katsina. Kai mana bayani me ya faru. Amma kafin nan, shekarar ka nawa? Shekarar ka 25. Daga wace unguwa kake? Sabon unguwa Ƙofar Ƙaura. Me sana'ar ka? Kai kafinta ne? To me ya faru ga ka a nan hukumar civil defense da ke nan jihar Katsina a headquarter?
Mun je an ja ni ne, mun je wurin tono armour cable.
Ban ji ba.
An ja ni ne, an je ni wurin tono armour cable.
To, na'am.
To mun je wurin tono ne, bayan mun gama tono ta, mun zo muna cikin toya ta ne Allah ya ba da sa'a.
Kun tono kun je kuna cikin toyawa?
Eh, aka samu sa'a kama mu.
To. Sai akwai
Ka daɗe kana yin wannan aiki?
A'a, wannan shi ne na farko.
To, amma bincike ya nuna cewa satin da ya gabata ma kun tono ita wannan waya wanda kuka saida ma wani wanda ake ce ma Taƙale. Ya bayani yake?
Tambayar ka ake.
Ya sunanka? Kamaluddin Shaibu. Shekarar ka nawa? 22. Kai ɗan wace unguwa ne? Kai me sana'arka? Acaɓa kake? Ya kuke da Hassan?
Akwai ranar da muka fita.
Wane irin aiki? Na armour cable, yaushe?
Gaskiya a lokacin da za mu je aka kama mu za a kai sati.
An yi sati 2 da kama ku bayan kun yi wancan. Wancan aikin da kuka yi, wa kuka sayar ma?
Yaro ne Takali.
Ya sunan shi?
Takali.
Takalim. To. Ya sunanka?
Aliyu Yunusa.
Aliyu Yunusa, shekarar ka nawa? Shekara 16. Wace unguwa kake da zama? Ka Tsira. Me sana'arka? Napep kuke ja? To, Aliyu Yunusa, kana sana'a tuƙa keke napep. Ga ka kuma a headquarter hukumar civil defense, kai bayani me ya faru, me ya kawo ka?
Na je haka, sai na tambaya wai me nan, aka ce min ai ita waya ce. Ni kuma wasa ne. Sai na je ni ma domin in samu.
To, ka wuce sai ka ga ana tonawa.
Sai ka tambaya.
Na ga an tattona.
Eh, sai ka tambaya, sai aka ce ma jar waya ce.
Eh.
To washe gari sai ka je kai ma ka tona.
Eh.
To ka taɓa tona irin ta dama can baya ko kuwa yanzu ne karo na farko?
Gaskiya shine karo na farko.
To amma ya ka je da kayayyaki daban-daban kamar su wuƙa da zarto da abin iron bender, sai kuma ga ka ba sana'a iron bender kake ba?
A ina yin sana'a iron bender.
Amma nan abin da kace mana keke napep kuke tuƙa.
Eh, amma ina yi.
To, alhamdulillah.